Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ga baki ɗayanmu aljanna makomanmu. Wanda yake aikata wani kuskure ko laifi ko ganganci, domin akwai abin da ganganci ke sa a yi shi ba wai don ba a san laifi ba ne ba, to Allah ka yafe mana. Shi yasa manzon Allah da ya tashi mana addu'a sai ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Saboda haka abin da muka yi kan kuskure da ganganci Allah ya yafe mana. To mun ƙara dawowa dangane da waɗannan abubuwa waɗanda ake yin su don neman mafita. Wannan za ka yi ne da niyan ya Ubangiji, idan aiki kake sai ka roƙi Allah kana neman ci gaba a gurin. Idan kuma kasuwanci ne ya lalace, kana tafi ka ji kamar ana jin ka. Ran nan wani ya wuce mu sai da ya je kawo rigar shi a juye bai sani ba, ba takalmi ba riga. Ka ga irin wannan musifa da ake fama da ita malam. Mutum ya fito daga gidan shi sai da bayan ya je ya dawo ma mun gaisa da shi nake ce ah akramakallahu ya na ga ka fita kuma haka, ya ce wallahi bai ma san ba takalmi a kafarsa. To kaga masifa hatta kai irin wannan mutane saboda Allah. Gwamnati ta yi mursisi, mutane suna tafiya mutum bai san inda za shi ba. Masu aikin ma albashin bai ihe su ba, bare mu a gefe guda waɗannan mu dama gwamnati bata san da mu ba. A hanyar da muke kuma ba wai hanya ce wacce take sai dai ina jariya illa ala rabbil alamin, sai dai wanda Allah ya kawo wata mafita wannan kuma daban. To saboda haka shi yasa duk wanda ya hau wata kujera ba damuwar shi a gyara a yi adalci ba, yaya za a yi kada ya koma cikin wancan wahala ta au. Shi yasa kullum kowa ya zai tara jama'a ba ya za a yi a nemi gaskiya inda take ba. To ya Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki, muna neman sassauci akan waɗannan azzalumai. Ya Ubangiji, kai ne mai hanyoyi waɗanda ba sa ƙarewa, hanyar ka tafi ruwan sama, tafi tekun da abin da tekun ta mallaka. Ya Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki, Allah kawo mana sassauci. Waɗannan harufa ga su ana yin su akan dukkanin abin da mutum yake so Allah ya matsa da shi gaba. Ko ma me kake amma kana so Allah ya matsa da kai gaba akan wannan harkas. Ko kuma kana cikin abin musiba ta isa ka rasa mafita, wannan abu biyun kai ƙoƙari ka karanta wannan ayoyin Alƙur'ani. Kamar yadda sunayen Allah suke asma'ullahi husna, su ma ayoyin Alƙur'ani haka suke. Saboda haka wannan aya tana da harufa da yawa. A cikin harufanta akwai nari, akwai hawa'i, akwai ma'i, akwai turabi. Kuma idan ka fasa ta a jimlance ita ce wa rafa'ana laka zikirak. Saboda haka ko guri kake ma kake buƙatan dukkanin waɗannan abun da aka yi bayani a nan, to ka gaya ma Allah. Saboda haka ga wannan aya wa rafa'ana laka zikirak, in mun buge ta za ta ba mu a harafi guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, amma harufanta suna da yawa. Kuma akwai nari, akwai kowace ɗabi'a. Shi sa shi ayan Alƙur'ani ba kamar irin sunan Allah ba ne. Shi sunan Allah akwai wanda yana da harufa kamar su Alwahabu ko ya Wahabu, irin akwai masu ƙananan harafi wanda adadinsu bai wuce harafin sunan mutum ba. Dan shi akwai hanyoyi da yawa mafi inganci da maluma suke bi wanda ake ɗaukar sunan Allah da ya dace da suna a haɗa a tashi wani roƙon Allah wanda kuma ana yi Allah ya biya take. Saboda haka hanyoyin hisabi da ramli ba za su ƙirgu ba sai iyakacin wanda Allah ya sanar da kai. To saboda haka wannan gashi mun fitar da shi akan wannan damuwa guda biyu da muka faɗa, adadinsa 1397. Ana karanta ta akan wannan abubuwa da na faɗa guda biyu. Saboda haka da inda kake ka yi ƙoƙari, kar ka zo ka ce a'a kai ka fi ƙarfin kai ko kai abubuwa da yawa kai baka samu a'a ai ina Alƙur'ani, ka yi Alƙur'ani baka ga mafita ba, to wallahi baka da yaƙini a zuciyarka. Alƙur'ani ya wuce gaban haka. Saboda haka yi shi da kyakkyawan nufi, kuma kar mu yi shi da niyya na cewa dan a san mu ko duniya ta san mu. Duk sanda za ka yi abu wanda ya shafi Alƙur'ani, ka yi shi saboda Allah, saboda manzon Allah. Allah bai saukar da Alƙur'ani dan wasa ba. Yasa ya ce lau aradana an nattakiza lahawa lattakaznahu min ladunna. Saboda haka jama'a, don Allah mu tsaya kan addini. Waɗannan abubuwa na ruɗani da neman kuɗi mu ajiye su a nan duniya, za mu bar su. Shi yasa muke ta faman gudu ba ma tsira, saboda zuciyarmu babu imani. Za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Allah ya shiryar da mu, Allah ya ba mu abin da za mu fita cikin wannan ƙangi mai wuya, Allah ya ɗaukaka darajar mu.
Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa ƙarshen mai kyau. Jama'a, sai kun jima karatunmu na gaba insha Allah.